Ayan nan da ke cikin Suratul Nur, Suratul Nur ko Suratul Nur. Wannan ayar ta cikin Suratul Nur da Allah subhanahu wataala yake cewa azzaniyatu me wazani fajlidu me kullu wahidin minhuma me mi'ata jalda wala ta'khudh bihi ma ra'afatan fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Wanda yayi zina da wanda ta yi zina idan ba su taɓa yin aure ba bulala nawa ne? 100. Sai aka ce idan sun taɓa yin aure za a me? Za a jefe su. To sai Umar ya ce babu ayan jifa a cikin Kur'ani amma akwai hukuncin jifa. Ya ce ayar da tana cikin Kur'ani, tunda a cikin Kur'ani ulumul Qur'an akwai abin da ake kira nasik, an-nasikh wal mansukh. Tunda Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. To ita kuma akwai ayoyin da a cikin Kur'ani ana shafe hukuncin sai a bar ayar. Wani kuma sai a shafe ayar sai a bar wa hukuncin. Daga cikin ayar da aka shafe ta sai aka bar hukuncin akwai ayan jefe masu zina. Sai Umar ya ce ina jin tsoro kar mutane nan gaba su ce ba yadda za a yi mu yadda a jefe mazinatan da suka taɓa yin aure saboda babu ayar cikin Qur'ani bayan kuma ga ta a hadisin manzo Allah. Ya ce ina jin tsoron kar a zo a ƙaryata ta. Kaga tun a wannan lokacin Umar ya ji tsoron zamani irin wannan namu. To yau sai aka waye gari sunnonin annabi sun zama abin fatali. Yau akan abin da ya shafi in ba a Najeriya ba jama'a, a wani ƙasa ne zaka ji an zagi manzo Allah a tsaya ana saɓani? A ce wai ana saɓani kan wanda ya zagi annabi. A wani ƙasa ne in ba a wannan ƙasan ba? A ce wani ya zagi manzo Allah wai a ce wai ana saɓani, wai ma ya ma za a yi da shi tukunna? A zagi manzo Allah ku tsaya kuna saɓani, ya ma za a yi da wanda ya zagi manzo Allah? Ina ne ake wannan lalace in ba wannan ƙasar ba? Ƙasa da ta gaji addini irin wannan. To irin wa'annan itiradi da za ga ana yi saboda sunna annabi ne, sai yau ake wayan gari ana cewa mu ba mu gani ba hadisan manzo Allah ba su ce a kashe wanda ya zagi manzo Allah ba, mu kaza kaza wa mutuwa tashi, hadisan ma dai akwai abin dubawa. Kun ga ina karatu da mata da nake ce musu da muka zo kan jawabi kan abin da ya shafi riko da wato abin da ya shafi aiki da hadisan manzo Allah, sai nake cewa kun ga ayar da take magana akan gado da Allah ya ce me lizzakari mislumi hazzil unsayin, idan an zo rabon gado namiji yana da kaso nawa? Kaso biyu, mace tana da wa? Kashi ɗaya. Na ce wallahi da a hadisin annabi yake mutane cewa za su yi ƙarya ne ba ya adalci ba. A aya take, to a ayan ma yanzu ai akwai masu itiradi duk da ayar ce, suna so su gano meye dalilin da yasa Allah ya haka. Shi kuma Allah in yayi hukunci baya bukatan ka nemi dalili ko ka gane hikimar ko ka gane, shi dai ya hukunta kuma ana so ka bi. To yau sai aka waye gari duk abin da ya zo yau ina jin tsoron yadda zamaninmu nan gaba zai zo kan abin da ya shafi sunnonin manzo Allah. Yau mutum ko in ya waye gari ko da ya shauko ko da ya ga hadisi bai mishi ba sai ya ce shi wannan hadisin kawai yana ganin ma kawai dai kawai shi bai yi mishi kawai ba zai yarda da shi ba. In dai har mutane za su fara karyata hadisan hukunci kan wanda ya zagi manzon Allah a mutuncin manzo Allah, to wanne ne ba za a karyata ba? Wanne ne ba za a karyata ba? To wannan duka yana daga ciki saba ma sunnar sau, shi yasa ba za mu gushe ba muna cikin bala'i sai ran da muka yi hankali. Yanzu a yaƙin Uhudu ba ku ga aya ba? Me annabi ya faɗa masa habbansa? Eh? Yace ku hau sama ku tsaya karkuwa kar ku sako, kar ku sako. Tunda Allah fa daga shi ce wa ma atakumur rasulu bi fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu, dan ya nuna muku muhimmancin riko da sunna. Annabi ya ce wa man yuti'ur rasula faqad ata Allah. Wanda ya ma annabi biyayya ya karɓi sunnoninsa ya aiki da shi, to Allah ya ma biyayya. Wanda kuma ya kifa da Allah yake faɗa. Mutanen nan aka ce kar su sako daga kan dutsen nan. Annabi ya ce mun yi nasara ko bai yi nasara ba, kar ku sako, kar ku sako. Ya ja musu kunne. Da aka zo aka fara yaƙi, da aka watsa gayyan kafirai. A lokacin fa dan wani koi wani tashi koi aka yi, aka dan watsa gayyan kafirai na dan lokaci kaɗan. Sai mutanen da suke saman sai suka ce mu sako. Me dalili? Saboda wai ai an gama yaƙi, tunda har an watsa gayyan kafirai, to dama annabi yana nufin cewa mu sako din ne, tunda an riga an watsa gayyan kafirai, to me muke jira?
Sai wasu suka ce a'a, kun manta ya ce ko da an yi nasara ko ba yi nasara ba kan mu sauko. Sauran suka ce hi sun sauko. Suna saukowa sai ga bala'i ya biyo baya. Nasarar da mumune suka yi sai kuma galaba. Sai ga kafirai sun dawo da ƙarfinsu. Har sai da aka jima manzo Allah rauni, sai gashi ana cire manzo Allah haƙuri sallallahu alaihi wasallama. Ku duba abin da ya faru. Cewa kar'awa a aiki kawai, bare ma mutum ya zo ya ce a'a, ni ban yarda ba, kuma ka zauna lafiya. Sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To irin wa'annan abubuwan duka suna nan daga ciki wanda aiki ne akan malamai wajen ci gaba da nuna mutane mahimmancin riko da wa? Riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Barin je a gurguje saboda lokaci na ga yana nuna min. Wa iyadatul marid, riko da abin da ya shafi wata shmitul atis idza hamidallah. Idan mutum yayi atishawa, idan ya gode ma Allah, to kai kuma sai ka ce masa me? Yarhamakallah, ka gaishe shi. Kar ka ce sannu, ba daidai ba ne wannan, dan al'ada ne wannan. Shi atishawan nan aka ce lokacin da Allah ya halicci wa? Ya halicci Annabi Adam. Ba a busa masa rai ba. Lokacin da aka fara busa ma Annabi Adam rai, ran ya fara daga ƙasan kafansa ne. Shi yasa aka ce in za a cire ran mutum akan fara ne daga babban yatsansa. To daga ƙasa ya fara. To duk gaban da rai ta matsa, sai Annabi Adam sai ya motsa gaba. To da ran ta fara haurowa gaban Annabi Adam, sai kafan ya fara motsawa. Da ta hauro zuwa ga cinyansa, sai ya dinga motsa cinya, amma baya iya numfashi. To da ran ta zo zuwa ga cikinsa, sai ya fara numfashi. Da ta zo zuwa ga bakinsa, sai ya hamma. An fahimta? Da ya hamma, ran tana haurowa zuwa ga hancinsa, sai atishawa, sai ce alhamdulillah, godiya ga Allah saboda halittar da ya masa. To shine ya zama ɗabi'a gare mu, idan mun yi atishawa sai mu cewa alhamdulillah. To idan kuma mutum ya yi, sai a bi shi da gaisuwa cewa ya rahamakallah. Wannan duka yana daga cikin riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai yake cewa iyadatul marid, da kuma ziyartar mara lafiya. Yana daga cikin abubuwa guda biyar shi kuma ziyartar mara lafiya da Annabi ya lissafa, ya ce haqqul muslimi alal muslimi khamsun. Raddu salam, haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar ne, kowa ya kiyaye. Raddu salam, idan musulmi ya maka sallama, ko shi ya kashe mahaifiyarka, ka amsa masa. An bayyanta? Daga baya in ka ansa, to sauran jawaban sa biyo baya. Amma dole kawa idan mutum ya maka sallama baka ansa ba, to ya dora maka wajabci, in ka je lahira dole ka sauke ta. Kuma ba a saukewa a lahira sai dai hukunci ya biyo baya. Raddu salam wa ijabatu da'awa. Idan musulmi dan uwanka ya gayyace ka cikin wani lamari nasa, ka amsa gayyata. Kar ka ki zuwa saboda ba wani ba ne ko saboda ba mai kuɗi ba ne ko da abubuwa, tunda haka ake yanzu. In an gayyace ka, sai ga mutum ya duba akwai mai kwai maka wajen ba, sai ce ba zan samu zuwa ba. Abubuwa haka yake a yau, haka aka juya shi. Kana da kuɗi a yi da kai, in baka da kuɗi ba za a yi da kai ba. Ijabatu da'awa, sai ce me? Wattiba'ul me? Jana'iz, da rasa gagawa, wa iyadatul marid, da ziyartar mara lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya, a cikin haƙƙin da yake kanku shine ku ziyarce shi, ku je ku gaishe shi. To yau sai aka waye gari sai ga mutum har ya shi lafiya, har ya dawo gida, sai ga mutum bai je ya gaishe shi ba, wai saboda wai bai da abin da in yaji zai bashi. To dama wa dora maka cewa an ka je sai ka bashi abu? Cewa haka ka je ka gaishe shi. Gaisuwan nan idan kai, Allah kaɗai san ladan da zaka samu. Har akwai wani hadisi da Annabi yake cewa mala'iku 70,000 suke biyo ka suke maka addu'a na Allah ya maka albarka ziyarar da kai masa. Sannan kuma idan da dama kuma sai ka taimaka, ko kuma idan da daman ɗaukar nauyin rashin lafiya sai ka ɗauki nauyin rashin lafiya. Duka wani yana daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance idan sahabbansa ba sa nan kwana biyu, yakan binciki halin da suke ciki. Idan ba su lafiya ya ziyarce su. Idan mutum yana cikin wani yanayi ne, yakan sa a taimaka masa, sallallahu alaihi wasallama. Tunda an taɓa samun wani mutum, Annabi yakan lura da ahwal na sahabbansa. Ba mu ba ne kamar yanzu kara zuba muke zaune, mutum ko zai shiga wace irin matsala ne ba ma damuwa, sai in mun yadda muke ganewa shine sai ran da ya mutu shine muke gane cewa an samu damuwa, ko ran da ya kwanta har bai da lafiya. Amma ba iya gane cewa lisanin hali gane cewa wane yana da matsalar da ya kamata a iya taimaka masa. A zamanin manzo Allah an taɓa samun wani mutum da sauri idan an yi da sallah sai sauri sai ya fita daga masallaci, baya tsayawa azkar, duk azkar da ake bi tsayawa yayi.
Sai sauri ya fita. Da ana idar da sallah ana ce assalamu alaikum, sai ya tashi bin ya fice. Annabi ya riga ya lura da shi. Sai wata rana annabi ya